Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wahabiyawa sun koma yin sujjada ga ainihin iyayensu da malamansu. Ina Wahabiyawa, ina Kabiru Gombe, maƙaryacin banza, ina Kabiru Gombe? To ka duba yadda yau a Saudiyya ake ma wani sujjada. Wahabiyawa suna ma malamin su sujjada. Wahabiyawa, yaro na ma uban shi sujjada. Wahabiyawa a garin Saudiyya ana kallon wannan abu ƙiri-ƙiri ana bari. Kabiru Gombe, idan baka fito ka yi bayanin cewa wannan ya ma Allah wani sujjada ba, kai munafiki ne. Idan baka zo ka gaya ma duniya kuma ka musu wa'azi ba, lallai wannan ya yi ma wani sujjada a Saudiyya a kusa da Ka'aba. Yau gashi ana ma wani Balarabe sujjada a duniya. Kabiru Gombe, baka fito ka yi wa'azi ba, wallahi munafiki ne kai. Ina kake Balalau? Kai ma Balalau munafiki ne in baka fito ka gaya ma al'umma ba. Ina kake Bello Yabo? Bello Yabo munafiki ne kai in baka zo ka gaya ma al'umma cewa wannan sujjadan da aka yi kafirci ne, ba a ma kowa sujjada sai Allah, ba a ma kowa sujjada sai Allah. In ba ku fito kun yi ainihin magana ba, wallahi ya tabbata tatattun munafukai ne, ya tabbata tatattun munafukai ne, ya tabbata ku munafukai ne, wallahi tallahi. Ina Idris ɗan tashan Bauchi, munafikin Allah, gashi ana yin sujjada a gabanku, ana sujjada wa malamanku. Idan ba ku fito kun sanar ma da duniya ba, munafukai ne ku wallahi. Addinin ku, aƙidar ku kai kuke karewa. Gashi dai na sanya muku kun gani a Saudiya yau, ikon Allah, ga wani yana tsugunnawa har ƙasa yana ma wani malami sujjada. Kuna kallo. To ku fito ku faɗakar, ku bara musu gaskiya. Allah ya hana a yi ma kowa sujjada. A cikin Suratul Alaqi Allah cewa yi kalla la tuɗi'hu wasjud waqtarib, kada ka ma kowa biyayya. Allah ya ce ni za ka ma biyayya, ka yi sujjada, ka zo kusa da ni. A cikin Suratul Inshiqaqi Allah cewa yi wa iza quri'a alqur'anu, wa iza quri'a alqur'anu la yasjuduna. Yayin da ake karatun Qur'ani su mushrikai kafirai ba sa yin sujjada dan Allah. Ni ake ma sujjada, ba wanda ake ma sujjada sai ni. A cikin Suratul Najmi Allah ya gaya mana da bishiyoyi da dabbobi da bishiyoyi da ainihin taurari da wata gabaki ɗaya suna yin sujjada ga Allah. Wa shajaru wan najmu wa shajaru yasjudani, da ainihin tauraro da ainihin bishiyoyi suna ma Allah sujjada. A cikin Suratul Najmi Allah tabaraka wa ta'ala ce fasjudu lillahi wa abuduhu, ku bauta ma Allah, ku yi ma Allah sujjada, ku tsugunna ku bauta ma Allah. Allah bai yadda a yi ma kowa sujjada ba sai dai shi. Allah bai yi ma umarni amma kowa sujjada ba sai dai shi. Amma da yake Wahabiyawa ku mugaye ne, ku azzalimai ne, Allah ya hana amma kowa sujjada, ga shi idanunku ana ma wani ƙato sujjada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin Suratul Fussilat Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu, sai ya ce wa shamsu wal qamar, sai Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku sake kuma rana sujjada ballantana wata. Wa ake ma sujjada? Sai ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, Allah da ya halicci rana da wata shi ake ma sujjada. In kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance shi kuke bauta ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya hana sujjada, gashi wannan ƙaton basurgume man ba wahabiyan, gashi ku duba ku gani yadda ainihin yake yin sujjada ga wani bawan Allah har ƙasa, ba wahabiye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin Suratul Sajada Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza zukiru biha karru sujjadan wa karru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim la yastakbiruna. Allah kaɗai ake ma sujjada. La tasjudu lishamsi wala lil qamar. Allah ce kada ku yi sujjada wa rana ballantana wata. Allah shi kaɗai shi ake ma menene? Shi ake ma sujjada. Amma gashi yau ku duba yadda aka tsugunna ana ma wannan ƙaton basurgumin ba wahabin yadda ake mai sujjada. To saboda haka lallai ilalla ku zo ku isar da saƙonku ya ku Kabiru Gombe, ku zo ku isar da saƙonku ya kai ɗan tashan Bauchi. A cikin Suratul Namli Allah yake gaya mana a cikin haƙƙin Bilkisu, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Yaje ya gaya wa Alhuda-huda, ya gaya ma Annabi Suleiman, wajadtuha wa qaumaha, na same ta da mutanenta, yasjuduna lishamsi, suna ainihin yi ma rana sujjada, min dunillah, ba Allah ba, mushrikai kenan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ya ƙawata musu aikin su. Ashe duk wanda ya ma wani sujjada wanda ba Allah ba, shaydan ne ya ƙawata mai aikin sa. A cikin Suratul Furqan Allah yake cewa wa iza qila lahum usjudu lirrahmani, idan an ce musu su yi sujjada ga Allah mai rahama, qalu wa man rahmanu, sai kaji suna cewa waye mai rahama, anasjudu lima tamuruna wa zadahum nufura. Yanzu za kana ba yanzu za mu sujjada da abin da kake umurtan mu da shi ne, wa zadahum nufura, sai ya ƙara musu gujewa daga rahamar ainihin Allah. A cikin suratul hajji Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, ya ku masu imani ku yi ruku'u ku yi sujjada, wa abudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wa ake ma sujjada? Allah. Wa ba'adul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu ainihin babban rabo. A cikin suratul hajji innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil harama wal masjidil harami allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an sawa al-akifu fihi wazdad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Har yanzu a cikin suratul Daha, wa qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba. To in dai ba Allah ba ne ya baka umarni ba a yi sujjada irin na gaisuwa ga Annabi Adamu, ba a yadda ka tsugunna ka bauta ma kowa ba. Gashi yau a Saudiya kuna kallo kiri-kiri. Ina ku Wahabiyawa, lallai ilalla ku koma ga Allah, ku yi ma wannan Larabawan nasiha. Kuma mu ma yanzu za mu isar da tamu bayan na gama wannan, yayin zan isar da nasiha ta cikin harshen Larabci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.